Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda SP Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Inda a yau za mu tattauna da Alhaji Nazifi, mai harkar scrap a wannan yanki na Dakata, inda za mu ji bakin shi. Ranka da za mu so mu cikakken sunan ka, sunan kamfani da kuma hada-hada kasuwancin da kuke gudanarwa.
Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko sunana Muhammad Nazifi Usman, kuma akan kira ni da inkiya mai suna Manaja, sakamakon na yi aiki a kamfani da ina ganin ana kiransa, akwai na farko Najwa Plastic, sannan baya da shi dai an dai yi gwagwarmaya daban-daban gaskiya, abubuwan da suka shafi kamfanonuwa kuma har yanzu a ciki ake. Gaskiya ne, amma dai a halin da ake ciki yanzu muna gwada harkokinmu muma a cikin wannan sana'ar da muke yi a yanzu.
Ko me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci na scrap?
To, a zahirin magana ta gaskiya, farko dai na yi karatu matakin NCE a Jigawa, Ringim. Akwai wata makaranta ake kiranta College of Education da ke garin Ringim. Na yi karatun NCE, na fara aikin ma koyarwa da kuma aji. Na zo na koma aiki da MTN a Lagos kimanin ina ganin shekara 3. Na aiki da MTN Foundation kusan kimanin shekara 3 gaskiya zuwa 4, don na ma zauna a can sosai gaskiya. Daga bisani na dawo na yi je na ɗan yi diploma a nan, na yi kuma ina ganin HND. Daga nan dai na zo na ɗan fara, tunda ina aikin manaja, wanda a kamfanin da na yi aikin manaja ba ma ni ne manaja na ɗaya ba, ina kyautata zaton kusan ni ne na biyu gaskiya a gurin. To sai nake hankalta da irin abubuwan da muke ta'ammali da su. Na farko akwai recycle manufacturing, sannan akwai polybag, akwai kuma plastic. To a matsayinka na wanda koya ne kana da ilimi, kullum kana hankalta daga irin abubuwan da kuke yi, sannan kuma kana duba to a gaban Allah ya baka dama ya za a kai ma a ce ka buɗe koya yake naka. To gaskiya dai ina cikin wannan aiki a matsayin manaja, na ga cewar ya kamata ni ma na fara gwada ko in ce jarraba tawa sa'a, domin komai Allah ne mai yi. So na fara da kai tsaye ma dai leda gaskiya. Ina yin leda baƙa da fara, sannan kuma baya da wannan sai muka fara da recycle services. A lokacin ma zan iya cewa kwantiragi muke kaiwa, akwai waɗanda suke da shi. Za ka siyo roba ka da ake kira da suna scrap, amma mu ba a scrap muke siyan ta ba. Muna siyan ta kaman idan ta zamana waɗanda suke da crusher sun siya, sun sara, sun yi crushing ɗinta, sun sarrafta. Mu kuma idan muka siya sai mu je mu kai ta recycles kai tsaye, wanda daga nan a wannan lokacin nakan ɗiba na yi wato abin da ake kira da suna baƙar leda, sabida yawancin ita baƙar farar leda mukan yi amfani da virgin material irin Lotrin, LMA, Caltex da kuma dai Zamobis, Zamobil, so da sauransu dai. To duk da haka dai shi wannan recycles ɗin mukan yi supplying ɗinsa zuwa kamfanonuwa daban-daban gaskiya. A nan wanda suke a Dakata da wanda suke a Sharaɗa da kuma wanda suke a Challawa da kuma nan har abin da ya tafi wajen Jogana. Tunda duk kusan industrial ne, wurare ne na masana'antu To mukan kuma gaskiya babban abin da ya bani sha'awa na shiga wannan harkar, saboda ina da abokai da aminai da suke bani shawarwari cewa tun nan kana ta'ammali da ita wannan al'amarin kasuwa, ya kamata kai ma ka dinga jarrabawa ko ya ne. To in sha Allah ta yiwu wata rana kai ma sai ka ga maimakon kana wani aiki an zo ana ma. So gaskiya wannan ne ya ja hankalina na ci gaba da ƙoƙarin neman shawarwari daga gurinsu, ya ake bi, wanne mataki ake bi, suwa da suwa ya kamata na bi. To na samu shawarwari na farko, suka gaya mun akwai kasuwanni wanda ake wannan hulɗoɗin, shine kamar a Kano akwai Sharaɗa, akwai kuma a nan Dakata. So sai suka bani shawarwari cewar kada ka dinga zuwa kana siyan kaya kai tsaye daga hannun wanda ya baka kaya, ka nemi wasu da kuke hulɗa da su wanda suka saba da su, sabida akwai ƙalubale mai yawa a ciki. Kuma na bi wannan matakan har nake samun kayayyakin, tun ma kamo daga matakin idan muka siyo mu zo mu ba da wa wasu kamfanonuwan su sarrafa mana. Idan suka sarrafa ya zama ready-made, ya riga ya zama kawai ɗauka za a yi, sai mu nemi wasu wanda suke siya, mu sanar da su ga irin kayayyakinmu, sai mu nuna musu kamar yadda sample yake a nan. Za ka gan shi akwai wannan, shi ake kira da suna Amasco, shi ne ake amfani da shi wajen yin leda ko buta. To muka nuna musu su gani, domin kayan iri-iri ne, wani yakan ba da abin da ake so, wani kuma akasin haka. To in suka gani akan yi farashi, ka je ka ba da tun nan baka da connection da kamfani a daidai wannan lokutan. Da kuma irin wannan shine muke kiransa da suna biju. Wato ita wannan robar biju ɗin ita ce kusan irin robobin da irin roban maganin feshin ƙwari farare, da kuma irin robobin da aka sha wato yogurt wadda take mai fari, domin ita ma hawa-hawa ce. Akwai wanda take muke kiranta blowing, akwai kuma wadda ake ce mata ƙarau, akwai kuma wadda injection take zama. Amma wadda take blowing da ita ake samar da irin wannan samfuran 'ya'yan abin da yake cikin nan. To mukan yi talla ga marketers ɗinsu, su kuma su suke da ikon su ɗauka su kai musu kamfani in a biya musu su siya. To har kuma Allah cikin ikonsa aka zo matakin da muke iya sarrafa komai da kanmu, duba da mallakan kayayyakin aikin da ake buƙata wajen mai da kayan haka, da kuma muka samu dama ta zuwa kamfani kai tsaye, wanda har muke da wasu insha Allah dealership da su, wanda mukan kai musu kayan aƙalla a sati sau biyu, wani guri yakan zama a sati sau ɗaya, wani kuma mukan ɗiba mu sarrafta wajen aiwatar da kasuwancin mu kamar yin leda da buta, domin muna ɗan taɓa nan gurin. To a zahirin magana ta gaskiya, wannan kasuwancin kasuwanci ne da alhamdulillah ana samun alheri a cikinsa, amma akwai manya-manyan ƙalubale. Sannan muna cikin lokacin ma da ya fi kowane lokaci ƙalubale, shine yanayi na damuna. Akwai matuƙar koma baya a daidai wannan lokacin a wannan sana'ar da ake, sakamakon abin da ya shafi recycle manufacturing. Dole akwai wannan ƙalubalen sabida abu ne da ake siyowa. Akwai jihohi daban-daban daga nan abin da ya kai Port Harcourt, kamo irin garin Lagos, Ibadan, in kai gabas ɗin nan irin su Adamawa, Taraba da sauransu, akan kawo irin wannan kayayyakin. Masu kawo shi ma har suke zuba shi a manyan buhunhuna sabida transport, duba da tsada da ake fuskanta ta transport gaskiya a yanzu.
Don wajen zuba kayan har akan yi amfani da taɓarya. In an zuba shi a buhu, ana caccakawa don a tabbatar da buhun ya cika sosai. Sabida in ba haka ba, idan su sukan yi amfani da ba wai nauyin kaya ba, amma yawan buhu. So wani buhu gaskiya a cikin harkokin mutum nan, ita wannan harkar tana da faɗi. A cikinta akwai waɗanda suke ta'ammali da abin da ake kira da suna ƙarau, akwai kuma wanda suke injection, akwai waɗanda yake kaman PP, shi ma wani layi ne daban mai faɗi a cikin wannan. Akwai kuma waɗanda suke transparent, duka shi ma wani layi ne daban. To amma mu da muke abin da ya shafi blowing, wato in aka ce blowing, wato kaya ne da idan aka siyo shi, tunnan scrap ne, wasu suke sarrafta shi, sai kai ka siye shi a haka kafin ya shiga inji ya baka abin da kake nema. To yana buƙatar a sa shi a ruwa. To babban ƙalubalen idan aka sa shi ruwa, mu mukan ce ruwa alƙali, yakan zama alƙalinmu, saboda duk abin da aka sa a ciki ana buƙatar wanda ya sama shine abin da mu muke buƙata. So duk abin da ya ƙasa ba mu buƙatarsa. To a irin yanayi na damuna gaskiya akwai ƙalubale, don yana zama yawanci waɗanda suke, zan iya cewa, ƙananu a cikin irin wannan harkar, yakan kai su ga karayar wato jarin kasuwa. Sabida idan kana ɗaukan kaya daga guraren da yake akan yi algus, wato idan aka sa kaya a ruwa.
Wannan kamfani, wala Allah wani zai ga shirin sha'awar mu'amala da wannan kamfani, wala Allah ana gida Najeriya ko waje.
Gaskiya ne. To wannan kamfanin dai, yadda zan iya cewa yana da
Za ka faɗi sunanka da sunan kamfani.
Sunana Muhammad Nazifi Usman, kuma kamfanin kamar za mu iya cewa division ne na quality assurance.
Sunan kamfani.
Idan Yauwa muka duba kalmar quality assurance, kamar kalma ce da ake amfani da ita a Turanci, wato kamar ma yawanci ake cewa education tafi ƙarfi. To amma mu sai muka ɗauke ta, zan iya cewa na sawa sunan leda ta quality assurance. Daga nan duk da muna recycles manufacturing, shi kuma wannan abin da ya sa muka ce division ne, sai in muka kalli kalmar ita quality, ana duba ana nuna kenan ingancin abu, assurance kuma ana baka tabbaci na abu. To wancan shine muke amfani da shi a wajen wato polybags, wato leda. Nan kuma shine NU Global Plastic. Idan kuka duba, kamar muna da branch a Sharaɗa wanda muke sai da recycles, abin da ya shafi wato amasko wadda ake amfani da ita wajen buga buta da kuma yin wato leda. Sannan muna sai da biju, wanda duk wannan sunayen wanda yake ta'ammali da wannan harkar, daga an faɗa a baki ya san wato me muke nufi gaskiya. So muna sai da wannan abubuwan a nan Dakata Small Scales Industrial Area. Sannan kuma in ka je Sharaɗa, muna da branch a wannan guri, wanda shi ma duka abun ne wanda duk da shi muke saida da shi kuma ake amfani wajen yin buta da wato leda baƙa kenan. Insha Allah.
To mai girma ciyama, a ƙarshe za mu so mu ji lambar wayarka da kuma adres ga mai neman ƙarin bayani.
To domin dai neman ƙarin bayani, a nan Dakata muna kan layin, wato layin Mai Skeli, babban layi. Idan ka zo kwana Tsamiyar Gare, ka miƙo shi straight down, ba za ka yi kwana ba, za ka iya tambaya gurin Nazifi manaja. Insha Allah ba wata wata za a iya kawo ka. Sannan idan ka je Sharaɗa, muna da branch Sharaɗa Phase 2, ina ganin zai zama phase 2 dai, kan kwanar gidan rediyo. In ka shiga, ina ganin ka shiga ƙasa sosai, muna da guri wanda muke da shi ma recycle service ne. Sai kuma leda ita kuma a nan Dakata ne. Lambar wayar mu ita ce 080 64 71 10 18, 080 64 71 10 18. Sannan akwai kuma da MTN ɗin 080 35 35 93 90 95. Idan baka same mu ba, za ka iya kira akan lambar mu ta Airtel 080 24 88 7333, wanda za ku ga a nan ma babu ita, amma dai ga guda biyu da muka bada wanda muke, amma dai a receipt na invoice muna amfani har da ita wannan Airtel ɗin.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar da ciyama na kamfanin NIU Global Plastics Nigeria Limited da suke dealer na da supplier in all kind of plastic raw material Nigeria, kamar Ota Nigeria, kamar Niger, kamar da Chad. In dai kun tuntuɓi ciyama a wannan lambobin waya, insha Allah za ku same shi. Ranka ya daɗe, mun gode.
Masha Allah, ina godiya. Allah ya saka da alkhairi.